Wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka kama wani matashi da yi wa yarinya 'yar shekara 4 fyaɗe. Ku kasance tare da ni domin jin cikakken labarin. Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu nan aka kama wani mugun mutumi a Wunti Street cikin birnin Bauchi, ya ja yarinya ƙarama 'yar shekara 4 cikin masallaci. Ya yi mata fyaɗe, ya lalata farjin yarinyar. Tana ta zubar da jini. An garzaya da ita zuwa asibitin koyarwa na Sir Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital. Mutanen anguwar sun masa dukan tsiya kafin isowar 'yan sanda. Da ake tuhumarsa ya bayyana cewa abin nasu ƙungiya ne, sun kai su biyar da suka baza a unguwannin Bauchi. Kuma ƙungiyar ta ce a cikin masallaci ake da buƙatar su yi fyaɗen. Asalinsa mutumin unguwar Yakubu Wanka ne a cikin garin Bauchi. Ya kai kusan kwana 5 a Wunti Street yana ta wasa da yara ƙanana mata, yana raba musu kuɗi da minti. Kafin yau ya yaudari 'yar shekara 4 zuwa cikin masallaci ya yi mata fyaɗe. Yanzu haka yana State CID Bauchi. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, amin. To iyayen yara, a ci gaba da kula. A ci gaba da kula, a daina sakin jiki da wanda ba a sani ba, duk da a yanzu ɗin ma wanda ka sanin shi ma sai ya haɗa kai da shi a cuci yaronka, ko kai ma ya sa a cuce ka. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da wannan masifu da suke addabar al'umma. Kada dai a manta da danna mana subscribe, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.